Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Labarin dakon so wanda Kausar M. Hassan ta rubuta, ni Afan Yarima zan karanta. Mi sauraro lafiya. Tana isowa ta sami Kair kwance a ƙasan kafet, Tekon yana kusa da shi yana kuka da sauran jama'a. Girgiza gawar shi ta dinga yi tana kuka tana cewa ka tashi don Allah. Uncle Kair ka tashi, ka ce min wasa ce mana. Ganin Kair bai da alamun tashi ya sa ta koma ga Tekon. Ta ce ya Tekon, don Allah ka ce ya tashi, ba na son irin wannan wasa. Allah kuwa, ka ji hakan ya yi daidai da shigowar Dad da sauran jama'ar gidan. Banda Anta Amarya wadda tun da aka faɗa mata mutuwar Kair take tsaye, ta ruga da gudu ta isa wurin Dad ta ce Dad, don Allah ka ce ya tashi, ba na son irin wannan wasan. Kafin ya yi wata magana ta ƙara komawa kan gawar Kair ta ce Kair ka tashi mana. Babu wanda bata ba wa tausayi ba a cikin gidan nan. Hakika duk wanda ya mutu baya dawowa, dama can duniya ba gurin zaman mu bane. A can ɓangaren Anta Amarya kuwa waya ta ɗauko ta kira Mugu, bugu ɗaya ta ya ɗauka. Anta Amarya ta ce Mugu, cewa ne ka kashe min ɗan uwa, ba cewa ne ka yi kidnapping ɗin shi ba. Mugu ya ce wallahi Hajiya ko isa ma ba mu yi ba, yanzu za mu tafi. Anta Amarya ta ce me kake nufi? Mugu ya ce wallahi kuwa Hajiya, yanzun nan za mu fita ni da gogarma. Anta Amarya ta ce to shi kenan aiki ya wuce. Nan take ta kashe wayar ta dinga rusa uban kuka, sai ta tuna da maganar da Kair ya mata na cewa ina so ki sani cewa duniya ba matabbata ba ce, komai ya farko ƙarshe yake yi. Nan take wata nadama ta faɗo mata cikin rayuwarta. A can ɓangaren Dad kuwa da ƙyar ya janye Hujema ya ce da sauran matan da ke gidan don Allah su tafi. Ummi T ta wuce da Hujema, Hujema sai waigowa take tana kuka tana kallon gawar Kair. Tana tuna last magana da suka yi a waya lokacin da ya iso cikin garin Bauchi. Babu ɓata lokaci aka yi masa komai, aka yi masa sallah, aka kai shi makwancinsa. Jama'ar Yola suka juya washe gari. Bayan sati 3 da rasuwar Kair, Hujema duk ta bi ta rame, ba ta da wata sauran walwala. Kullum cikin kuka take. Yau ma haka kamar kullum kamar koyaushe. Zaune da kan kujera tana kallon sama. Dad ya shigo ɗakin tare da Tekon. Dad ya zauna ya ce baby. Hujema ta amsa da na'am. Dad ya ce baby, idan ka rasa wani halitta a cikin rayuwar duniya, ba shi ne yake nufin kawo ƙarshen rayuwarka ba. Allah shi ne mai ƙaddara mana komai a rayuwarmu ta duniya. Shin ba za ki ɗauki halin mutanen kirki ba, hali irin na annabawa? Haƙuri yana ɗaya daga cikin halin mutanen kirki. Shiru Hujema tai, tukunna ta ce Dad, insha Allah na daina. Ka ji? Murmushi Dad ya tukunna ya ce to alhamdulillahi, na gode. Allah ya yi miki albarka. Suka amsa da amin. Dad ya fito daga ɗakin, Tekon ya matsa kusa da Hujema, ya kalle ta ya ce, bebin Daddy. Murmushi dai wanda ya ƙara mata kyau, Tekon ya ce that is great sis. Mai haske da kwarjinin fuska, ga ki da kyau ga kyawun hali, ƙanwar Tekon, matar? Hujema ta ce ka yi shiru, me za ka ce, ka ƙarasa mana. Murmushi ya ce sai in kin min alƙawarin fita anjima. Kai ta ɗaga masa alamar eh, a haka suka yi sallama. Ƙarfe 8 daidai Tekon ya shirya tsaf cikin suit, baƙin wando, baƙar riga da jar suit da jajayen takalma, sai ƙamshi yake zubawa. Kai tsaye ɗakin Hujema ya nufa, ko da ya isa ya tarar da ita. Ta shirya cikin wata doguwar riga ja da baƙi mai ɗan ƙaramin hannu ce ta sama, sai ta cikin black mai dogon hannu. Ta saka takalmin ta red, ta dai yi kyau sosai. Sai ƙamshi take zubawa, duk da ba wani makeup ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Da sallamar shi ya isa ɗakin, amsawa ta yi tare da murmushi. Tekon ya ce yauwa let's go. Babu gardama ta tashi suka tafi gurin shan ice cream. Ya kai su suka sha ice cream tukunna suka dawo. Ko da suka dawo ƙarfe 8:40. Sallama ya mata zai haura sama. Ta ce eh, ya baka faɗa min ba. Dariya ya mata ya ce ya wuce. Dariya Hujema ta tukunna ta ce still dai ina da kwanso.
Washe gari ƙarfe 8 zaune suke suna breakfast, baby, mom, Taikon da kuma Daddy. Kasancewar Daddy a ɗakin mom yake, sallama Anty Amarya suka ji, amsawa suka yi, inda suka gaisa tukunna ta samu guri ta zauna. Ta ce, "Baban baby, ya kamata a san nayi game da baby fa. Bayan rasuwar Kair yau kimanin sati 3 kenan, ya kamata idan makaranta za ta fara a nema mata admission tunda result ɗinta ya fito kuma ya yi kyau. Idan kuma aure za a yi mata to." Dad ya nisa ya ce, "Haka ne. Hujaima, me kike so? Kina son aure ko kuma kina so ki ci gaba da karatu?" Shiru Hujaima ta yi, tukunna ta ce, "Dad, ni." Kafin ta iyar da magana, Taikon ya ce, "Dad, a yi mata aure kawai." Dad ya ce, "To wa zan aura mata?" Anty Amarya ta ce, "Taikon mana, gashi zaune a gabanka." Shiru Taikon ya tukunna ya tashi ya mun sallama a cikin jin kunya, don yanzu yanda yake ji ba zai iya ci gaba da ɓoye dakon son da yake yi wa Hujaima ba. A halin yanzu dakon so zai bayyana saboda kada wani ya sha gaban shi. Wannan gaskiya ne, idan kana son mutum ka bayyana masa. Hujaima dai shiru tai, Anty Amarya ta ce, "Bebin Daddy, ko ba kya son yayan naki?" Tashi tai da gudu ta zarce ɗakinta, murmushi Dad yayi, tukunna ya ce, "Alhamdulillahi, dama fata na kenan in haɗa wannan auren. So abin da ya sa tun farko ban kawo hakan ba, saboda na ga kamar ba sa son juna. To amma yanzu alhamdulillahi na ga alamun suna son junansu." Murmushi suka yi dukansu. A cikin zuciyar Anty Amarya kuwa cewa ta yi, "Alhamdulillahi, Allah mai iko, Allah na gode maka da baka bani ikon aikata abin da na yi niyya ba. Haƙiƙa Allah shine mai shirya mutum. Allah ya ji ƙan Kair." Ƙarfe 2 daidai Taikon ya dawo daga asibiti. Ko da ya dawo kai sai ɗakin Hujaima ya nufa. Ko da ya isa ya tarar da ita a kwance ta riƙe mara sai kuka take yi. Da hanzari ya isa gare ta, ya ɗago ta ya ce, "Baby." Idanunta cikin nashi ta ƙara sakin ihu. Ɗaukar ta ya yi aza ta a kan gado. Ya ce, "Baby, menene?" Ishara ta gwada masa da hannunta zuwa ga cikinta. Taikon ya ce, "Sannu baby." Nan ya ɗauko mata sauran drugs ɗinta ya ba ta ta sha. Tukunna ya rufe ta a bargo. Ya fito ɗakin. Kai tsaye ɗakin shi ya nufa. Dama ya yo sallah daga ofis. Zaune yayi yana kwatanta irin riƙon da baby ta yi masa. Murmushi ya yi tukunna ya ce, "Love X wonderful." Saboda gaba ɗaya rayuwar shi X full what the color of love he X not lonely anymore. Alhamdulillah, Allah ya ba wa Hujaima lafiya, ta ji sauƙi. Ƙarfe 8 suka haɗu a wajen yin dinner. Dad ya ce, "Taikon da baby, me kuka gani game da maganganun da muka yi ɗazu?" Cire kunya Taikon ya ce, "Dad, ai dama." Kafin ya idar da maganar da zai faɗa, Hujaima ta mintsili ƙafar shi. Ya yi shiru, dariya suka yi dukansu, haka suka kammala cin abinci. Dad da mom suka yi min sallama. Taikon da baby, baby ta ce, "Kai yaya, me haka?" Dariya ya ce, "Dakon so, wannan shine dakon so. Na kasance ina tsananin son ki da ƙaunarki fiye da tsammani na. Na kasance ina dakon son ki. But now I have to express my feeling. Kin gane ko?" Baki ta murguɗa masa, ta tsuke fuska, ta ce, "I hate you. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka." To ya kenan? Hujaima ta ci gaba da cewa, "Na faɗa maka kuma hakan nake nufi, saboda haka kada ma a soma wannan maganar. Ni Kair nake so kuma har gobe shi nake so." Eh, nan take ta tashi ta fara tafiya guda-guda kamar wadda take tausayin ƙasa. A haka har ta shige ɗakinta. Tana shiga ta sa key ta kulle ɗakin. Duk wata ƙofa da za ta sada ka da ɗakinta sai da ta kulle ta. Tukunna ta faɗa kan gado. Ta ce, "Alhamdulillahi, final dakon so ya zama alkhairi a gare ni. Gashi wanda nake dakon son shi, shi ma yana dakon so na. Saboda haka dole in nuna masa I am a lady what the class. Ni mace ce wadda nake da aji." Murmushi ta yi ta ƙara yi tukunna ta kashe wutar ɗakinta ta yi addu'a ta kwanta. A can ɓangaren Taikon kuwa ya ma kasa tashi daga gurin da yake. Da ƙyar ya iya tashi ya lallaɓa zuwa ɗakin shi. Ko ƙofar bai rufe ba ya faɗa kan gado. Nan take ya fara tunane-tunane.
So me ke faruwa da Baby? Shi dai iya saninsa ya tabbatar da cewa zaman lafiya suke da ita. So bai sani ba ko yana da wani aibu a tare da shi da za ta kalle shi ta ce ba ta son shi. Addu'a ya tukunna ya ce, "Ya Allah, ka kawo min sauƙi a cikin wannan al'amari, saboda ba zan iya ci gaba da ɓoye son da nake yi wa Hujaima ba." Addu'a ya ƙara yi tukunna ya kwanta. Washe gari tun da safe, kasancewar Dad yana ɗakin Anty Amarya, Baby ta tashi zuwa side ɗin. Tana wucewa sai ta hango ƙofar ɗakin Tekun a buɗe. To me ke faruwa? Saboda iya saninta ta san baya barin ƙofar ɗakin shi a buɗe. Har za ta wuce dai, ta ce, "Bara dai na duba." Sai ta dawo ta kama hanya zuwa ɗakinsa. Mai za ta gani? Tekun kwance a ƙasa babu lafiya. Da hanzari ta isa zuwa gare shi. Ta ce, "Ya Tekun, menene? Sannu, bara in kira Dad." No. Zo, zan kira. Oh God, gaba ɗaya ta ruɗe, ta rikice, hankalinta gaba ɗaya baya jikinta. Ya Tekun, ina zuwa. Har za ta wuce ta ji ya janyo hannunta ya kalle ta. Cikin rawar murya ya ce, "Baby, ke ce damuwata. Idan har ba za ki aminta da ni ba, kawai ki bari mutuwa ta zo ta yi awon gaba da ni." Baki ta murguɗa masa ta ce, "Ai da na san abin da za ka faɗa, da ba zan dawo ba. Na faɗa kuma na ƙara faɗa, ba na son ka." Kafin ta ida maganar da za ta yi, wani hot kiss ya sakar mata a kumatu. Ba shiri ta tashi ta bar gurin, sai side ɗin Anty Amarya. Dariya ya tukunna ya tashi ya ce, "Ko kina sona ko ba kya sona, you must marry me. Ina faɗa miki." Tana isa ta samu guri ta zauna. Addu'a suka yi, tukunna suka fara cin abinci. Ita kuwa Baby al'amarin Tekun kawai ke dawo mata a rai. Tunani kawai take yi. Dad ya katse tunanin ya kira sunanta. Ya ce, "Baby." "Na'am Dad." Ya ce, "Yauwa, ku shirya nan da sati 3 masu zuwa zan muku aure. Komai ni zan yi, gidan zama kuma Tekun yana da abin shi, kin ji?" Kai ta ɗaga masa alamar eh, sabida a rayuwar Hujaima ba za ta taɓa iya musu da mahaifinta ba. Wasa-wasa a kwana a tashi babu wuya a gurin Allah. Yau ranar ta kasance saura sati ɗaya auren Tekun da Hujaima, amma kwata-kwata Tekun ya daina ganinta. Ko da ya ganta, to ba ta ba shi fuska magana da ita. Gaba ɗaya ta koma muskila. Kwata-kwata yanzu halin shi ya koma nata, nata kuma ya koma nashi. Yau Litinin, kuma yau ne ta kama ranar da za a fara program ɗin wannan biki, biki na girma, bikin zumunci, bikin so da soyayya, bikin so da ƙauna. Alhamdulillahi, an fara a sa'a. An sa amarya a lalle, aka yi ƙunshi, walima da dai sauran abubuwa. Yau ta kama Asabar, kuma yau ne ya kama ranar ɗaurin aure, inda al'ummar wannan ƙasa tamu ta Najeriya da ma na kewaye suka halarci gurin wannan ɗaurin aure a masallacin Umar bin Khattab da ke Accra Road, garin Bauchi. Aka ɗaura wannan aure a daidai lokacin ƙarfe 12 na rana. Ana kammala ɗaurin aure, Tekun ya koma gefe ya kira Hujaima a waya ya ce, "Alhamdulillahi, kin zama matata. Saboda haka umarnin da zan baki shine maza ki ce kina so na har sau 12." Ummiti da ke gefe tana ji ta yi dariya ta ce, "To malama, maza ki fara jerowa, ni kuma zan ƙidaya." Ummiti ta kwashe da dariya. Kashe wayar ta ya ƙara kira har sau uku. Daga ƙarshe dai dole ta faɗa, inda shi ma Tekun ya ce, "I love you my Taikona. Daga yau sunanki Taikona." Murmushi Hujaima ta a cikin zuciyarta kuwa cewa Alhamdulillah, Allah na gode maka. Haka suka yi sallama da juna. Ƙarfe 8 daidai aka shirya kai amarya ɗakinta a gidan mijinta, abin ƙaunarta, wanda take so take ƙauna. Anta amarya ce a gaba, inda aka kawo Hujaima gurin mamanta domin ta mata nasiha. Hujaima kuka kawai take. Ta ce, "Hujaima, ina so ki san cewar aure bautar Ubangiji ne. Ki sani cewar duk abin da kika kyautata wa mijinki, lada Allah zai baki. Idan kuma kika munana masa, to fa Allah kishiyar ladan zai baki. Hujaima, banda mugun kishi. Kishi da kike ganin sa mukulli ne na zargi. Saboda a duk lokacin da kishi yayi yawa, to dole fa sai zargi ya shiga tsakani. Kin ga kuwa babu aure da zargi. Ki san cewar matar alfahari, matar da kullum mijinta ya kalle ta zai yi farin ciki Da jin daɗi a cikin rayuwar shi. Hujaima, ki daina ganin Tekon yayanki ne, kada ki yi masa ba daidai ba. Duk abin da ya ce ki yi, to ki yi, matuƙar bai saɓa wa addinin Musulunci ba. Shin in faɗa miki cewar aure rahama ne, aure daraja ne, aure martaba ce, aure shine babban jin daɗin ɗan adam a rayuwar shi ta duniya? Mom ta ƙara da cewa Hujaima, banda yawo, banda biye-biyen abokan da ba su da aure, banda shiga maƙwabta akai-akai. Hujaima, ki kasance mace ta gari, ki koyi da Nana Fadima diyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kin ji? Ina roƙon Allah da ya saka albarka a cikin wannan aure naku, ya kau da shaiɗan, ya ba ku zaman lafiya. Amin. Tana kammala faɗar haka ta fashe da kuka ita ma kanta. Hujaima kuka take. Tashi Hujaima ta yi ta rungume mom ɗinta ta ci gaba da kuka. Ganin time na ƙurewa, Anta Amarya ta ɓamɓare Hujaima daga jikin mom. Hujaima na kuka, mom na kuka. A haka suka rabu da juna. Allahu Akbar, haka kowace mace take ji a lokacin rabuwa da mahaifiyarta. Aure kenan, to ina ga mutuwa wadda take idan an tafi ba a dawowa. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Hakika rayuwar duniya mai ƙarewa ce. Ina masu gulma, masu cin amana, masu cin amanar aure, masu zina, maɗigo, ina masu shan jinin ɗan adam, ina masu yaudarar kansu da kansu, ina masu shirka da duk wani aikin laifi. To maza mu tuba zuwa ga Allah. Rahamar Allah ba ta ƙarewa. Allah shi ne Gafurur Rahimu. Allah shi ne wanda ke yafe wa kowa. Saboda haka komai girman laifin da muka yi wa Allah, mu nemi gafararsa. Allah ya gafarta mana, amin. Haka aka ɗauki Hujaima daga gidansu zuwa gidan mijinta. Suna fitowa gate suka haɗu da Dad. Dad hawaye suka kwararo daga idon shi. Shi ma bai iya cewa komai ba sai "Baby, Allah ya bada zaman lafiya." Haka kawai ya faɗa ya wuce. Hujaima kuka take hani'an kamar wadda za a cinye. Anta Amarya ta ce, "Ke, ki yi mana shiru. Mu ba haka aka kawo mu gidan mazajen namu ba, kuma ga shi mun yi haƙuri mun zauna. Ba na son iya shege. Allah kuwa na daina faɗa miki. Ki mana shiru ko kuma in dake ki a gurin nan." Hujaima dole ta ja baki ta yi shiru ta koma zubar da hawaye. A haka suka shiga mota suka lula sai gidan Tekon da ke sabuwar Samaru a garin Bauchi. Assalamu alaikum masu sauraro, ma haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima. Na gode.